Kada ku yi mamaki, kamar yadda waƙar Abba Gida Gida a 2019 ta yi super hit ta kawo gwamna, babu mamaki Falle Ɗaya ta sauke gwamna. Ita wannan waƙa ta Falle Ɗaya ce, a kalma ce wadda ba ni na fara ƙirƙiro ta ba, ni ma tsintatta ne a social media kamar yadda ake rubutawa. So ni a matsayina na mawallafi ne na ɗauke ta, na amfani da ita, na sarrafa ta, kuma cikin ikon Allah ta samu karbuwa ba ma a jihar Kano ba, a jihohin Najeriya baki ɗaya. Shi Falle Ɗaya ana nufin zango ɗaya kenan, wanda muke fata ita wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta zama ta yi zango ɗaya ba zango biyu ba.
Sani Danja, me yasa ko a ɓangaren gwamna ne tunda Tijjani Gandu ya fito da sabon waƙan nan ta Falle Ɗaya kuke ta wato kuka kasa zaune kuka kasa tsaye kamar yadda wasu ke cewa, me yasa ta zama muku barazana?
Suna dai ta damun kansu ne. Ai wanda hankali yake kwance ka kalle shi ka sani, wanda kuma hankalin sa ke tashi. Sannan kuma Tijjani Gandu, kana magana ka ba da gudunmuwa, ka yi business. Ka ɗauko min waƙar ka ƙwaya uku wanda ba wani ba ne ya ɗauki nauyinta. Ƙwaya uku kawai. Kowace waƙa za ka yi biyan ka ake yi. So business kake yi, waɗanda suke waƙa suke wahala, Kwankwasiya bata ba su komai ba, ba sa samun komai, suna nan a zaune kuma suna yi har gobe. Amma kai Allah ya riga ya ɗaukaka ka ne, duk abin da kai biyan ka ake yi. Ko Abba Gida Gida da kake faɗa, ai in Jafar ta ita ce ta biya ka kai mata.
Abin da mutane suke cewa shine ɗaya daga cikin dalilan Gwamna Abba na koma APC shine rashin tsaro ya fara shigowa jihar Kano domin haɗa kai da gwamnatin tarayya. Gashi a baya-bayan nan ma hatta babban ɗan siyasa a ƙaramar hukuma an zo an kwashe, sannan wato bayan da aka koma jihar wato APC har yanzu dai rashin tsaron ma ya ƙara ƙaruwa yake. Ina hikimar wannan kenan misali, in dai dan mutane aka yi ba wai dan yana nema ya ce cikin shi a siyasance ba ne.
To ai abin da nake so ka gane, ai shi da duk abin da za ka yi dan mutane, ka tabbata kana da shaidu daga mutanen. Kowa ya san abubuwan da suke faruwa, dalilin da ya sa ya taho. Saboda me? Saboda mun ga ana cikin yin taro na ƙarshen shekara, jami'an tsaro suka yi tafiyarsu ba tare da sun sanar da gwamna komai ba, suka bar shi a wajen taro. Mun ga wannan. Mun ga lokacin da aka zo za a tura a ce ana yin kaza, su ce su ba. Ko wannan zaɓe da ake na ƙananan hukumomi, babu police, babu ɗan sanda ƙwaya ɗaya da ya je wajen taro, wanda kowa ya san da wannan.
Amma tun da yanzu rashin tsaron ya ci gaba da tun da rashin tsaron ya ci gaba da gudana, Gwamna Abban zai fita daga APC kenan misali.
Kowa ya riga ya san wannan. Yau inda a ce a misali babu wani irin wannan abubuwa da suka faru ko line up, kuma ko menene za ka yi, ai sai ka tuntuɓa. Kuma a matsayinsa na gwamna shine yake da decision da zai making.
Haji Sani, abin da nake cewa shine tunda dama burinsa ya koma jam'iyyar APC domin Kano ta samu sauƙi. Ya koma jam'iyyar APC ba a daina kai hare-hare a ƙananan hukumomin da rashin tsaron nan ya shigo ba, karuwa ma ake cewa yake yi. Shin yanzu kenan tunda ba a samu tsaron ba zai koma, zai fita daga APC kenan?
Shi da nace tun lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma APC, abubuwa sun lafa a Kano, because mutanen da ake cewa wannan banditry din da za su ka bullo a Shanono, ba mu sake jin labarinsu ba. Tashin hankula in za a yi wani zaɓe ko za a yi wani taro, wallahi ya ishi mutum ma ya ce duk abin da zai ka zaman lafiya.
Tijjani Gandu kamar yana son ya magana, ni ma akwai tambayar da nake son yi wa Tijjani Gandu. Kaji Sani Danja a matsayin shi na hadimin gwamna ya lissafo alherai da mutanen Kano suka samu bayan da gwamna ya koma jam'iyyar APC. Kai kuma ka ce tunda ya koma jam'iyyar APC ma falle ɗaya ce, kuma ka ci gaba da tsaya kan wannan. Gaya mana manyan abubuwan da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kasa yi, duk da abin da Sani Danja ya faɗi, faɗa mana abubuwan da shi gwamnan Kano ya kasa yi da kake ganin lallai bai kamata ya tazarce ba, falle ɗaya kawai ya tsaya.
To alhamdulillah, wato takwarana Sani Musa Danja ya yi maganganu, amma bari in kawo wasu point a cikin maganganunsa masa hukunci da su. Ya yi magana cewa da farko ya ce wannan komawar da mai girma gwamna ya APC amincewa ce ta mutan Kano. To wannan ba haka yake ba. Idan da amincewa ce ta mutan Kano tun farko, irin wannan tururuwa da jagora na ɗariƙar Kwankwasiyya da mubaya'a yake samu a wajen al'ummar Kano, da ba a same ta haka ba. Sannan ya magana cewa abin da ya sa suka koma jam'iyyar APC ma dalilin rashin tsaro ne, saboda jam'iyyar APC ba sa shiri da ita a sama, Yanzu ne da suka koma kuma komai suka daidaita. To wannan ma ba haka bane. Point nake so mutane su gane, wanda Sani Musa Danja ya ce sun koma ne jam'iyyar APC saboda su samu haɗin kan federal government. Oke, haka daman siyasa ta zama? Idan na ci zaɓe a PDP ko a wata jam'iyyar, ni ba ɗan APC ba ne, sai a kunno min matsalar rashin tsaro a gidana kenan? Haka ta zama? To idan haka ne, al'umma kuna ji, gashi sun faɗa sun koma ne saboda idan da ba su koma ba federal government, to wa'annan mutanen wa'anda idan baka koma cikin su ba za su yi maka kama karya, su kake so ka zo ka ƙara tallatawa, ka ƙara ba goyon baya, ka zo ka ce a ƙasa ma a ƙara zaɓar su? Ai sai ka kawo wani wanda zai canja wannan gwamnatin ma gabaki ɗaya.